Wato azabar Ubangiji in ta zo. Ina so ne kada na tsawaita a cikin bayanai na da ɗan takaita, amma dai a ƙarshe dai kafin ne sallama dai, bari na yi wani bayani. Na yanyanke wasu abubuwa saboda lokaci ya ƙure. Wani mai muhimmanci, saboda nan kamar makaranta ce, muna so cewa a fita da abin da yake shine daidai a shari'a. Dole mu bambance tsakanin mu'amala ta shari'a da azzalimai da kuma karkata zuwa gare su. Domin wato mu'amala wadda Allah ya shar'anta, azzalimi da a nau'in nan guda uku: azzalimi wanda yake maƙiyin Allah da manzansa, azzalimi mai saban Allah, azzalimi mai cutar mutane. To duk waɗannan, shin ba za ka yi mu'amala da su ba? To a shari'a za ka yi mu'amala da su wanda shari'a sai za a yi mu'amala da su. Saboda dole kamar tsakanin karkata da dole kamar tsakanin ɗaure musu gindi da kuma yin mu'amala da su, akwai bambanci. Ɗaure musu gindi shi Allah ya hana, mu'amala da su wannan kuma Allah ya halatta. Wannan shine babi na fiqhu, wanda a cikin fiqhu za akwai irin bayanai wannan cewa wajen bayanin cinikayya, wajen bayanin gaida mara lafiya, wajen bayanin menene me ya halatta kai da wanda yake musulmi kafiri, me bai halatta kai gare shi ba. Domin alaka kana iya samun azzalimi, kuna da wata alaka ta dangantaka da shi, uba ne, uwa ne, dan uwa ne, abokin karatu ne, ana iya samun wannan. To wannan babu laifi mutum in dan uwanka ne ku yi mu'amala da shi, wato mu'amala ka zama an tu sahibahu bil mu'amala, da mu'amala kyakkyawa akan haddin shari'a. Shine kamar yadda a cikin suratul Luqman ko wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Cewa iyaye ka kasance tare da su, ka kyautata musu a nan duniya, ko da ku sun kasance azzalimai ne. Kuma kisa Annabi Ibrahim za ta ba mu misali a cikin suratul Maryam, inda yake cewa ya abati, ya abati ko ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika, ya abati la ta'budi shaytan, ya abati, ya abati, ya abati. Kaga da sunan girmama yake kiransa, ya abati, suna na me? Na girmamawa. To wannan kaga wannan za ka yi mu'amala mai kyau da shi. Kuma haka nan ma kana iya samun ka samu shugabanka azzalimi ne, zalunci na kafirci, zalunci na cutar mutane, ko zalunci na sabon Allah. To wannan dole za ka ba shi girma irin girman da ake ba shi. Amma wannan ba rukuni ne, za mu bayanin me rukuni ga irin waɗannan. Kuma babu laifi ma ka yi aiki ƙarƙashin wanda yake azzalimi. Kisar Annabi Yusuf alaihi salam ta ishe mu ishara. Annabi Yusuf alaihi salam, Allah ya ba mu labari cikin suratul Annabi Yusuf, a cikin suratul Yusuf. Annabi Yusuf da ya zo nan garin Misra, Fara'ina suna bauta wa gumaka ne. Annabi Yusuf kuma ya tsinci kansa a wannan matsayi, ya zama kurkuku. Amma ya ya dinga yi? Ya zauna a cikin wannan mujtama. Amma tun a kurkuku in ka karanta kissa ko kira yake zuwa ga Allah, kira yake zuwa ga Allah. Ma'ana ka yi amfani da wani irin damar da Allah ya baka. Sannan har ya zo kuma ya zama kamar wazirin sarki ma, amma bai bar addininsa ba. Amma ya yi aiki, kuma ya yi aiki a ƙarƙashinsa. Har shi ma yake cewa, qala ja'alni ala khaza'in al-ard inni hafizun alim. To kaga wannan mu'amala ce ta zamantakewa. Ya zama minista ko mataimaki na wanda yake baya bauta Allah. Amma me yasa? Saboda abin da ake so idan mutum ya tsinci kansa a irin wannan, mutum ya zo da abin da yake na shari'a gwargwadon ikonsa, kuma ya umarni da wani abu mai kyau gwargwadon ikonsa, ya yaƙi ɓarna da munkari gwargwadon ikonsa, ya kuma dakushe munkari gwargwadon ikonsa, gwargwadon inda zai iya. To mutum ya tsinci kansa yanzu misali an zo an sa ka kai ne darakta a wata ma'aikata, amma ministanka kirista ne. Me Kamata kai za ka yi aiki a ƙarƙashinsa, amma ba aiki ka yi na kawai abu ya rima ku sha kiɗa ba. Ba za ka irin wannan ba. Ka zama wanda manzo Allah yake cewa la takunu imma'atan ko in ahsana nasa in ahsana nasu ahsan wa in ka gani wanda kai cewa ka zama dan anshin shata. In mutane sun kyautata, kai ma ka kyautata. In mutane sun yi zalunci, kai ma ka yi zalunci. Annabi shi ka ku yi haka, waɗinu anfusakum, ku saba wa kanku cewa in mutane suka yi daidai, kuma ku yi daidai. In suka yi ba daidai ba, ka ku yi ba daidai ba. To kana darakta a ƙarƙashi, sai kai ƙoƙari yaya za a yi duk abin da yake ma'arufi ne ka kawo shi gwargwadon ikonka. Yaya za a yi ka a cuci addininka? Wane gyara za ka iya kawo gwargwadon ikonka? Wata barna za ka iya kaiwa kawo gwargwadon ikonka? Wannan shine abin da ya kamata kai. Wanda bil asaf za ka samu mu a wajen ba ma yi, su ko suna yi wannan. To wannan shi abu za ka yi. Malamai suna cewa mukhalata da azzalimai da kuma shiga wajensu saboda wata maslaha ta amma ko khasa ko don kare wata barna, tare kuma da ƙin zaluncin da suke. Ba ka son zalunci, amma saboda wani ka ce wannan babu komai a wannan. Suke cewa dalilai na shari'a wanda suke nuna halaccin, wanda suke shar'anta mutum ya jawo abin da yake maslaha ga al'umma, ya kare abin da yake mafsada ɓanna ce ga al'umma. To wannan su suke ba shi dama yana iya mu'amala ya shiga cikin waɗanda suke azzalumai domin ya gyara iya ga gwargwadon ikon da zai yi. Wannan dama ƙa'ida ce ta al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Ƙa'ida ce wannan, wanda shi ma kan wannan mawdu'i ne mai zaman kansa, cewa wajen umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki, mutum yana yi ya gwargwadon yanda zai samu. To wannan shine abin da shi take nema a gare ka, da kuma ayyuka da kuma niyyan nan taka, domin kowane mutum akwai abin da yake yayi niyya, kuma babu abin da yake buya ga Allah. To mutum yana iya cakuduwa da azzalimai ya yi aiki tare da su, wannan ba rukuni ne gare shi ba. Abin da ake nema dole ya kasance yana dole ya kasance ya auna maganganunsa, ya auna ayyukansa, kuma da abin da zai zo da shi, ya zo da shi a bisa ma'auni na shari'a, kuma ya dinga fifita maslaha ta addinin Allah ko maslaha ta musulmai akan maslaha kansa. Domin ba da maslaha kai shi ke ba wa bori, shi ke ba wa mai ake cewa, ake ba wa bori ya hauko, fifita maslaha kai. To wannan shine. Haka nan ma mu'amala ta siye da siyarwa, shi ma wannan abu ne wanda yake ba rukuni ba ne ba. Haka nan ma idan ma kana mu'amala da wani wanda yake ba musulmi ba, ko wani azzalimi ko wani mene, dan ba shi da lafiya, ka je ka gaishe shi. Wanda manzon Allah ya yi, ya je gaida wani bai Yahude, wanda kuma sakamakon wannan ma ya musulunta. Duk waɗannan mu'amala ita kuma wata shari'a ta yi domin ka nuna mu'amala mai kyau ta addinin musulunci, mu'amala ta musulunci da abin da ya kamata a yi. Saboda na ɗan yi gaggawa saboda na ga lokaci ya ƙure. Ƙarshe na cewa Ubangiji Allah ya azurta ni da ku a bisa tsayawa akan tafarkin Allah kamar yadda yake so. Allah kuma ya kare mu da a bisa karkata, kar mu kasance daga cikin wato wanda suka fanɗare wa Allah, kar mu kasance kuma waɗanda suke ɗaurewa wanda suka fanɗare wa Allah gindi. Kuma wannan dama babban addu'a ce da ya kamata mu yi musamman irin wannan zamani, domin idan mun san annabi a wani hadisi annabi na cewa ya ati ala nasu zamanu yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira. Duk irin waɗannan irin wannan fitintunu ne na zamani da suke faruwa. Allah ya kiyashe mu. Kuma addu'a ya kamata mu dinga yi wa kanmu addu'a, mu yi wa kanmu addu'a, mu yi wa iyalanmu addu'a, mu yi wa musulmai addu'a, mu dinga duk inda yake. Domin Annabi Ibrahim alaihi salam, kaga abin da ya faɗa, ya ce wa junubni wa baniya an na'budal asnam.
Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas. Isa Ubangiji, abin da yasa nake addu'a ka kiyaye ni da ƴaƴana kan mu bauta wa gumaka, domin na ga adlalna kathiran minan nas. Yawa daga cikin mutane sun bata ta wannan hanya. Kaga wannan gumaka ne wanda ba sa magana, amma jiya da suka ɗauki mutane, suka ɗauki jama'a da dama, to ina kuma ga wanda kuma suke da magana, suke kaiwa da komowa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum.